Zuciyar Arfa take, ba ta fahimta. Wala absarihim ghishawa, sannan a cikin ganin su ma akwai ghishawa, yana yana, ba su ganin abu da kyau su gane shi, ba su gane wannan halaka ne, ba su gane wannan shirya ne. Dama ana siffanta mana su ko a suratul munafiqun in ka karanta sai ka jana cewa la yafqahun li'annahum qaumun la yafqahuna, ba su fahimta, ba su fahimtar abin da ya kamata su fahimta. Wannan siffar su ce, wato su ba su fahimta sam, saboda an rufe musu zuciya. Allah yana shiryar da wanda ya so kuma yana batar da wanda ya so. To wannan yana daga cikin wuraren da ake bayyana mana Allah yana batar da wanda ya so, wannan su an batar da su. Latama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Sannan suna da azaba mai girma ranar alkiyama, Allah ya tsare mu. Na'am, yakhbiru ta'ala.
يخبر تعالى أن الذين كفروا أي اتصفوا بالكفر وانصبروا به وصار وصفا لهم لازما لا يرجعهم عنه راجع ولا ينجع فيهم وعظ، إنهم مستمرون على كفرهم، فسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Tayyib. To yakhbiru ta'ala innal ladhina kafaru, Allah yana ba mu labarin cewa lalle wanda suka kafirta, ai ittasafu bil kufri wansabagu bihi, an siffanta su wato sun siffantu da kafirci sannan da runuwa a cikin shi, sun runu sosai a cikin kafircin, sun zauna sun yi nutsu cikin shi. Wasara wasfan lahum laziman, sai zamo musu siffa ne dawwamamman siffa, la yarda'uhum anhu radi', babu wani abu mai kange su shi daga gare su. Wannan siffar su ce, su sun ce ba su yarda da Muhammad ba sallama, ba su imani da shi ba, suna adawa da shi, suna kiyayya da shi. Da haka siffar su ce zaunanniya, ba wani abu mai ɗauke shi daga gare su. Wala yanja'u fihim wa'azun, ba wani wa'azi da zai ratsa su ya musu amfani. Ko kayi wa'azin, sun riga sun ɗauki matsaya, su sun ɗauki matsayinsu, ga matsayinsu nan, ba su yarda da wannan addinin ba da annabin, faɗa suke da shi. Don haka su ga nasu siffar zaunanniya a jikinsu ko da yaushe. Annahum mustamirruna ala kufrihim, su dai za su ci gaba ne, suka dirje, za su ci gaba ne, sun turje akan su fa ba za su bar kafircinsu ba. Fasawa'un alaihim, irin waɗannan mutane ko ka musu wa'azi, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna, ko ka musu wa'azi ko kar ka musu wa'azi ba za su taba imani ba, sun riga sun ɗauki mawkifi. Na'am, ci gaba.
وحقيقة الكفر هو الجحود لما جاء به الرسول أو جهد بعضه، فهؤلاء الكفار لا تفيدهم الدعوة إلا إقامة الحجة عليهم، وكأن في هذا قطعا لطمع الرسول صلى الله عليه وسلم في إيمانه، وأنك لا تعس عليهم ولا تذهب نفسك عليهم حسرات.
Malam yake cewa wa haqiqatul kufr huwa al-juhud lima jaa bihi ar-rasul aw juhd ba'dihi. Haqiqanin kafirci shine musu abin da annabi ya zo da shi, musun shi ko musun wani yanki daga abin da ya zo da shi, ko mai kankantar shi. Shi ya sa mu dole mai imani musallama wanda babu musu ko jayayya ko ɗaya a ciki. To kafirci ne musu, nau'i ɗaya daga cikin nau'ikan kafirci ne juhud, irin wanda Iblis ya ma Allah, yi sujada ga Adam sai ya ƙi. Wannan shine jayayya da nashi hujjan fa a ganin shi. Hujjan shi ita ce wai an halice shi ne da wuta, shi kuma Adam an halice shi ne da ƙasa, don haka wuta ta fi ƙasa ƙima da daraja. Kenan Adam ya kamata ya zo ya mai sujada, ba shi ya ma Adam sujada ba. Don haka yana ma Allah gyara kenan cewa wannan hukuncin da ya yi bai yi mai ba. Wannan shine jayayya. To wannan shine hakikanin kafirci in ji malam. Ba shi kadai ba, akwai nau'ika na kafirci, amma wannan ɗaya ne daga cikin nau'ikan kafirci, shine kufrul juhud, yin musu abin da annabi ya zo da shi ko wani yanki na abin da annabi ya zo da shi. Fa haula'il kuffar la yufiduhum ad-da'wa, su irin waɗannan kafirai ko kai wa'azi ko karkai ba za a yi musu amfani ba, ba zai taɓa musu amfani ba. Me yasa to za a yi musu wa'azi? Illa iqamatul hujja alaihim, sai domin tsayar musu da hujja kawai. Daga cikin manufan wa'azi akwai tsayar da hujja akan mutane. Ranar alkiyama ba za ka ce ai kai baka sani ba, a an tsayar maka da hujja, an gaya maka kaji, yadda ne baka yi ba, sallama ne baka yi ba, wannan ba zai canza komai ba. Ranar alkiyama sai a yi ma mutum hukunci da abin da ya dace da shi. Amma ka ce tun da ba za su ji ba, ba za ka yi wa'azi ba, to ya za a yi a tsayar musu da hujja? Ya za a yi a san sun sani sun ƙi? To shi yasa dole kai mai wa'azi daga cikin manufofinka akwai tsayar da hujja. Domin waɗannan mutanen ashabu safti da aka hana su kama kifi ranar Asabar, Allah yana jarrabar su da zuwan manyan kifaye, aka ce ranar Asabar, sai su yi dabara su kange shi, ranar Lahadi sai su zo su ɗauke shi. Da masu wa'azi suka tashi tsaye suna musu wa'azi, sai wasu suka ce, me yasa kuke ma mutane wa'azi wanda in Allah ya so zai halakar da su? Lima ta'izuna qauman? Sai suka ba su amsa da cewa ma'aziratan ila, me yasa kuke ma waɗannan mutane wa'azi waɗanda su Allah zai ƙona su, tunda ya hana su sun ki hannuwa? Sai su kuma suka ba su amsa da cewa a'a, muna yi ne domin mu tsayar da uzuri ga Ubangiji, tsayar da uzuri cewa kun ga ɓanna ba ku yi shiru ba, kun faɗa. Su ma kuma ba wai ba a tuna musu ba, ba a tunasar da su cewa abin nan ba daidai ba ne, an tunasar da su. Daga ƙarshe da Allah ya tashi hukunci sai ya zamar da su birai, ya zamar da su birai. Ga su mutane amma kuma yanzu an zamar da su birai. Bayan wani lokaci sai Allah ya kashe su gaba ɗaya. To yin wa'azi na daga cikin manufan yin wa'azi tsayar da uzuri ga mutane. Don haka su kafirai sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Wannan domin a tsayar musu da uzuri shi yasa za a ci gaba da musu wa'azi ana gaya musu. Amma su ko kayi ba za su yadda da kai ba, ba za su yadda ba, domin sun riga sun samu matsayi da suka daidaita. Shaidan ya sawwara musu mummunan aikin su, suna ganin shi mai kyau. Don haka su sun natsu a kai. Sai malam ya ci gaba da gaya mana cewa fa haula'il kuffar la yufiduhum ad-da'wa illa iqamatul hujja alaihim, wa ka'anna fi hadha qat'an li tama'ir rasul sallama. Kuma in ka kula kamar akwai wato yanke tsammanin manzon Allah sallama a kansu, ya cire rai akan sha'aninsu, fi imanihim, akan cewa za su yi imani, wa annaka la ta'sa alaihim, kuma karkai bakin ciki a kansu. An gaya maka su fa ba za su yi imani ba, ko kai wa'azin ko karkai. Domin annabi sallama yakan ji zafi in yi wa'azi aka karyata shi, yi wa'azi aka ki karɓa, yakan ji zafi, yana so ya tsirar da mutane daga halaka sun ki yadda. Shi yasa ake cewa la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, kaman zaka haɗiye ranka saboda sun ki zamowa mu'minai. To yanzu ana cire mishi wannan bacin ran. Wani wuri aka ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Ba kai kake shiryar da wanda kake so ba, Allah yake shiryar da wanda ya so. Don haka kai da ka ganka cikin shirya, kai ta ma Allah godiya, kai ta ma Allah godiya, domin kyauta ce mai girma da baka iya sufanta ta da komai, zaɓi ne na Allah. To wannan ana kwantar ma da annabin mu hankali kenan cewa kare bakin ciki a kansu. Wala tazhab nafsaka alaihim hasarat, kar ka sa ranka ya ta damuwa, kai ta jin bacin rai da bakin ciki da takaici.
Saboda sun ƙi imani. In Allah ya so sai su da su rana guda, amma Allah ya jarrabu mutane, mai wa'azi ya ta yi a ƙi yadda, a ƙi gaskata shi, domin shi kanshi mai wa'azin a jarrabe shi. Idan da gaske yake yi, fasda abi ma Umar, sai ya ci gaba da abin da aka umarce shi. In ko ba da gaske yake ba, sai ya yi mudahana: ku zo mu sulhunta, me kuke so, me ba ku so muna faɗi, za mu daina. Shine Allah ya ce waddu law tudhinu fayudhinun. Suna so, sun gurin da za ka yi wannan mudahana, su ma sai su ce to bari mu ɗaɗɗago, kai kuma ka sauko ƙasa, sai a haɗu a wani abu daban ba wanda Allah ya ce ba. To yau an kai ga wannan, masu wa'azi sukan yi, su ba nasu ba ne, an ce ne su faɗi su isar. Waye ba mai wa'azi lasisin cewa a zo a zauna a yi sulhu kan shari'a, kan abin nan wahayi, ya ce a to kaza, ku kuma kaza, mu kuma yanzu za mu yi kaza, za mu daina kaza? A kai bawa ne, an ce kai kawai ka isar da wannan sako, amma kar ka canza shi. In ka canza, yanzu ana kan wani matsayi ne daban, su suna kan nasu matsayin, kai kana kan naka, amma shari'a ko musulunci shi kuma yana kan nashi. Yanzu an samu wuri uku kenan, maimakon a tsaya a biyu. To shaidan haka yake yaudaran wasu, sai su canza shari'a, sai su zo da abin da suke ganin wai mutane za su karɓa, in an yi haka za su karɓa, sai a canza shi. Kuma shaidan duk sanda ya yi alkawari aka si ke faruwa, sai ya sa ka kai kuma in kayin ba za su karɓa ba, sai dai su zage ka, su fahimci addinin ma ba naka ba ne. Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama an nemi haka, ya ce inda za ku sanya rana a nan ko wata a nan akan in daina wannan abu, to ba zan taɓa iya dainawa ba fa. Dainawa dai ba zan iya ba, ba zai ma dainu ba. Haka abin yake. Wai su sun yi ƙoƙari ne su bashi mabuɗin Ka'aba ko a bashi matsayi don ya shiru ya daina wannan. Yana taɓa musu abubuwan bauta, ya tona, ya ce ba su da kyau. Su kuma suna gani tun iyaye da kakanni abin da suke bauta mai kenan. To ya kuma kai yanzu yaro da aka haife ka idan mu ka tashi zaka ce wannan abubuwan bautan ba su da kyau, a rufe mai baki ko ta yaya? Suka ga abin ba na yi ba ne, suka fito da ƙarfi cewa a kawo ran shi. Shine ya samu ya gudu ya koma Madina sallallahu alaihi wasallama. To tunda annabin ka bai yi mudahana ba, kai mai wa'azi waye baka daman yin mudahana? Kai an ce faɗi saƙo ne, in baka iyawa yi shiru, Allah zai ga uzurinka, baka iyawa saboda abu ya fi ƙarfinka. Amma canzawa kuma wannan wani uzuri za a gani? Kai ma Allah laifi. Walau taqawwala alaina ba'da al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Allah ya ce annabi ma, Annabi Muhammad sallama da zai yi mana ƙarya abin da ba mu ce bai je gaya wa mutane dan a sassauto a tafi da su ko wani abu, to da me zai biyo baya? Allah ya ce za mu cafke shi da dama, ma'ana za a kama shi da ƙarfi, Allah zai kama shi, zai gamu da shi. Sun malakatana min hulwati, azaban da za a tsinke mai jijiya. Annabin Musa sallama ake faɗa ma haka, ina ga wani? Don haka ba mu da ikon canza addini, mu koye shi yadda yake, mu ba da shi yadda yake. Inda zafi ya zo mu faɗe shi da zafi, inda sanyi ya zo mu faɗe shi da sanyi. Mutane tun tarihin duniya ba su taɓa muwafaƙa da mai wa'azi ba gaba ɗaya. Don haka kai ka yaudari kanka, shaidan ya ce in ka ce kaza za su yadda da kai, kai ta canzawa, kamar yadda da yawa sun canza addini. Akwai waɗanda fa yau addini sun ce duk yadda mutane suka bi ka bi su haka, ta nan za ka ba su addini. Har ya kai ga ana zuwa rawa maza da mata tun dare har gari ya waye. Mai wa'azi wai ya shiga cikin waɗannan ne domin ya isan musu da saƙo da rawa tun dare har gari ya waye, maza da mata. Wani irin addini ne wannan? Ba a yi ma addini mudahana. Wani kuma aka ce gashi an gan shi wurin taro na bid'a, a ce malam me kai ka nan? Ya ce wai mutane ne in ba ka je ba ba za su saurari wa'azinka ba gobe. Wannan duk mudahana ne. Annabawa nawa suka yi wa'azi suka tafi ba a saurare su ba? Ba mu san iyakansu ba. Annabinmu ya ce an biciro mai da annabawa, Suna ta wucewa da mutanensu. Ya ga wani annabin da mutane masu yawa, har ya tsammanin al'umman shi ne. Aka ce wannan haza Musa wa qaumuhu. Wannan.